Kamata mu ƙara ɗan leƙa mata. In aka ce alƙadru ko kuma alƙada'u, malamai sun tattauna wai ya sunansa, abu ɗaya ne alƙada'u da alƙadru ko kuma suna da bambanci? Idan ka koma cikin wato ainihin littafin Alƙada'u wal Qadr na Muhammad Hassan al-Misri, ya zubo tattaunawar. Bayan ya zubo tattaunawar, sai yake cewa wato ainihin warrajihu, abin da ya fi rinjaye, wallahu alam, Allah ne ya fi sani, annahu la farqa bainal qada'i wal qadar, babu bambanci tsakanin alqada'u da alqadar. In ka ji an ce alqada ko an ce alqadr, abu ɗaya ne. Ice wallazina qalu bitafriqi, wa'anda suke cewa akwai bambanci bainal qada'i wal qadr lughatan wastilahan, a lugha da kuma a istilahi na da yaren malamai, sai ce la dalila ladaihim min as-sunnati as-sahiha, ba su wani dalili a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan muka fahimci abu ɗaya ne, to menene wato ainihin alqada, me alqadar ɗin? Idan ka zo a yaren Larabci, in suka ce alƙadru, wani lokacin yakan nufin mablagu shay'i wa kunhuhu, ƙarshen tsororuwar abu. Ko a Hausa mu ma muna cewa ai iya ƙadarinsa kenan, me bi ma'ana iya matsayinsa kenan, iya abin nan ɗinsa kenan. An gane? Sannan tana zuwa da wasu ma'anonin da yawa ma ba wannan ba. To amma mu dawo mu a wajen malamai na tauhidi, malaman aƙida, in aka ce alqada'u ko alqadru, me ake nufi? Suka ce fa ma'ana alqada wal qadr istilahan huwa taqdirullahi ta'ala al-ashiya'a fil qidam, shine wato ainihin zartarwar Allah dangane da abubuwan da za su faru fil qidami, tun kafin ya yi halitta, wa ilmuhu subhanahu wa ta'ala, da kuma ilimin Allah, annaha sataqa, cewa wannan abin zai faru, fi auqatin, a wasu lokuta, ma'aluma, sananniya, indahu, a wajensa, wa ala sifatin makhsusa, kuma za su faru ne akan wata siffa sananniya, wa kitabatuhu lidhalika, da kuma rubuce hakan da yayi, wa mashi'atuhu laha, da yarda da yayi da abin ya faru, wa wuqu'uha ala hasbi ma qaddaraha, da kuma faruwarta a yanda Allah ya so ta faru. Wannan shi ake cewa ƙaddara. An gane? Bari in ƙare mana wani a taƙaice. Malamai suka ce, malaman aƙida, aka ce ƙaddara ana nufin ƙaddara, zartarwar Allah dangane da faruwar ababen da za su faru tun kafin Allah ya yi halittar, da sanin za su faru, da yardar za su faru ɗin, da kuma wato ainihin tabbatar da su faru ɗin. Wannan shine ƙaddara. Bi ma'ana duk abin da ka gani, ka yarda Allah ne ya tsara zai faru, kuma ya san zai faru, a yanda zai faru, a sanda zai faru, a inda zai faru. Da abin da ya faru da wanda bai faru ba, Allah ya san zai faru, wanda bai faru ba, Allah ya san ba zai faru ba, da kuma zai faru, ya zai faru. Wannan shine ƙaddara. Sannan in ba ku manta ba, a karatunmu na sharhu sunna na Imamul Muzani, muka ce akwai ƙaddara tana da maratib guda huɗu. Muka ce me na farko? Na al'ilmu. Me na biyu? Alkitaba. Me na uku? Almashi'a. Me na huɗu? Alkhalqu. Duk abin da ga ya faru, Allah kafin ya yi halitta ya san zai faru. Duk abin da kaga ya faru bayan ya sani, Allah ɗin ya sa kuma an rubuce shi a Lauhul Mahfuz.
Bayan ya rubuta a Lauhul Mahfuz ɗin kuma sai da ya yadda ya faru, sannan ya faru. Kawai yanzu dan yana rubuce a Lauhul Mahfuz bai isa ya faru ba in Allah bai ga damar kuma ya faru ba. Sannan da ya yadda ya faru kuma shi ya halicce shi ya faru. Wannan ne zai nuna ma jahilcin wanda yake cewa a bature ne ya halicci jirgi. Allah ne ya halicci jirgi. Eh, ilimin kawai ya bashi. Allah ne. Kaman kai ne yanzu idan ka zuba sukari a cikin nono ko kunu, ka ɗau cokali sai ka juya. Yanzu sai wani ya zo ya ce ma wai cokali ne ya juya sukarin, ba kai ka juya ba. Shi fa cokalin kawai ala ce, amfani kai da ita kai. To da jirgi in baka juya ba ma ba zai yi ba. Da jirgi da duk abin da ka gani, Allahu khaliqu kul, shi ya halicci komai. Saboda haka bature da ya jirgi, Allah ya yi amfani da bature ne a matsayin ala kawai ya halicci jirgi. Allah ya sa ana gane. Amin. Mun gane wannan? A na'am. Alkhalqu, alkhalqu na farko al'ilmu, na biyu alkitaba, na uku almashi'a, na huɗu alkhalqu. A cikin duk guda hudun nan, wane ne na ce yana da kashe-kashe a cikinsa? A'a, alkitaba. Alkitaba na ce an rubuce a dunkule abin da zai faru a duniya gaba ɗaya. Eh, sannan aka zo aka rubuce abin da zai faru ga 'ya'yan Annabi Adamu lokacin suna gadon bayan Annabi Adamu. Sannan kuma za a biyo duk ɗaya daga cikinmu shi kuma a rubuta abin da zai faru da shi a cikin mahaifiyarsa. Sannan bayan an rubuce abin da zai faru da shi a cikin mahaifiyarsa a rayuwarsa gaba ɗaya, za kuma a zo a ringa rubuce shi shekara-shekara. Sannan kuma na yaushe? Kullum kullum. Ana ku ganewa? Yawwa. Wannan idan kun tuna min, ina da wata 'yar risala ƙarama a kai, in kun tuna sai in tura muku da PDF ɗinta. A ya sunansa, kusan khulasa ce ta littafin shi a Sheikh Mahmud al-Misri, a Sheikh Al-Hassan Al-Misri kai. A ayoyi a Ƙur'ani da suke nuna wajabcin imani da ƙaddara suna nan birjik. Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bimi bi qadar. Allah ya ce sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl wa kana amrullahi qadran maqdura. A wani waje Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in fami faqaddarahu taqdira. A wani waje ya ce nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin. Qaddarna, mu ne muka kaddara mu. Allah ya sa ana gani. Allah ya ce a wani wajen alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna. Madalla da masu kaddara, su ne shine Allah. Ana ganewa? A sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai da yawa. Wanda ya fifice a fagen kaddara shine hadisin Jibrilu. Annabi ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Lokacin da Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akhbirni anil imani. Ai mun ƙara ɗan tufa dai akan kaddara ko? Amin. To malam ya ce al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi wa tasdiqu bil ahadisi fihi, da gasganta hadisan da suka zo dangane da ƙaddara. Saboda mai malam ya kawo wannan maganar, kamar yadda muka karanta da ku muka ce idan kana karanta hadisai da suka zo akan maganar ƙaddara za ga abin akwai buga hankali in ka ce za ka yi tunani a ciki ko? Shi yasa ma aka hana ka tunani a ciki. Ba kai kaɗai ba ma, ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da ya karanta musu hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud cewa kowa tun yana cikin mahaifiyarsa ana rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, suka ce, "To, falimal amal ya Rasulallah? To don me yasa muke yin aiki tunda haka ne kawai a watsar?" Annabi ya ce, "Kai, kowa ya yi aiki. Allah yana sarrafa mutum ne ya ringa aiki irin na abin da aka halicce shi domin shi." Ya zo ya tarar da su suna magana akan ƙaddara, ya faɗa ya hana su, sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan wajen Imamu Ahmad ya ce wa tasdiqu bil ahadithi fihi, dole ka gazgata hadisai da suke magana akan ƙaddara, wal imanu biha, da imani da waɗannan hadisai, dole ka yi imani da su. An gane? Kamar hadisin inna ahadakum yujma'u khalquhu, ko? Eh, na yi bayani. Kaga Allah da sahabbai suka faɗi wannan maganar, annabi ya ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Kowa ana fuwace mar aikata abin da aka halicce shi dan shi. In mutum ɗan wuta ne, za a ga aikin ‘yan wuta baya mar wahala. Abin da kuke jin kunya da nauyi, ko Allah ba zai kama ka ba, kunya za ta hana ka yi shi, za ga ba ruwansa, abu ne mai sauƙi a wajensa. Shi za a ga wani prison warder ya zo yake ba da labari, ya ce wani ne ya ba shi mamaki, ya ce yaro ne matashi, amma ya ci kuɗin mutane tun lokacin kuɗi suna da daraja, ya fi miliyan 30 da wani abu, amma ya ce in ka gan shi an kashi prison, wallahi ko a jikinsa, kawai harkar gabansa yake. Amma kai yanzu 5,000 ɗin wani ce a gurinka, duk sanda ka juya a bacci sai ka tuna da ita. To shine a fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ai kai wataƙila dama Allah ya halicce ka ne ka shiga aljanna, shi yasa aikin ƴan wuta yake baka wahala ya hana ka bacci. Shi kuma an halicce shi ne dan wuta, shi yasa aikin baya man wahala. Da kana so ka ga shan wahalarsa, shi kuma ce nemar ya je ya sallah ko ya azumin nafila. Shine qamu kusala kenan, yura'unan nasa. Gani? To wannan kuma yana nuna ma dalili ne da yake nuna ma kafircin human right. Kaga a human right kana da ‘yanci da damar yin tunani a cikin kome, kai tambaya a cikin kome, ka kutsa. Shine hurriyatu tafkir kenan. Ka faɗi ‘yancin albarkacin bakinka. A ga musulunci ba haka ba ne, akwai no go area. Kawai me ake nema a wajenka? Kawai ka yi imani. La yuqalu lima, kar mutum ya ringa cewa dan me. An gane? A karanta ma wani hadisin ƙaddara ka ce dan me, dan me Allah zai yi kaza? Ko ba gane ba? Kamar yanzu an ce kowa an rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, an rubuta aikin da zai yi. In ka ga wani ya sha giya, Allah ne ya rubuta sai ya sha giya. Kuma in ya je lahira bai tuba ba, kuma Allah zai kama shi ya ƙona shi, sai ya ce to dan me Allah zai ƙona shi? To duk wanda gaji yana lima, to ɗan bid'a ne. Wala kaifa, ko ka ringa tambaya kaman ya. Wannan abin a majalisin Imam Malik an yi. Imam Malik yana magana akan istiwa'in Allah. Kawai sai wani ya ce mar kaifastawa, yaya Allah ya daidaita? Sai ce amma kai mutumin banza ne kuma kai ɗan bid'a ne. Ka gani? Ya badda shi saboda ya saɓa wa asali ɗaya, ya yi tambaya kaifa, ya ce ɗan bid'a ne. Kuna ku gane abin da nake ƙara tabbatar mana? In ka saɓa wa ɗaya daga cikin tussa na Ahlus sunna, ɗaya daga cikin aƙidu asalai ana aƙidun Ahlus sunna, ka zama ɗan bid'a. Kaga a nan wajen ɗalibin Imam Malik ne, amma abu ɗaya ya saɓa, annabi ya ce, Imam Malik ya ce ɗan bid'a ne, ku fita da shi, saboda ya ce kaifa. Innama huwa tasdiqu. Imam Ahmad ya ce san dai kadai abin da ake nema a wajenka at tasdiqu, gazgatawa, wal imanu biha, da imani da waɗannan hadisai ɗin. An gane? Ya ce wa mallam ya'rif tafsir al hadisi, wanda bai san bayanin hadisin ba, wa yablughu aqluhu, hankalinsa bai iya riskar abin da ake nufi ba, faqad kufiya, To an ɗauke masa. Faqad kufiya zalika, an ɗauke masa haka. Ba wanda ya ce ma dole sai ka fahimci hadisan ƙaddara, ba wanda ya ce ma dole sai ka fahimci hadisan sifat na siffofin Allah. Me ake nema a wajenka? Kawai imani. Yanzilu rabbuna ila sama'i dunya, a kowane dare ubangijin yana saukowa zuwa saman duniya. Ba wanda ya ɗora ma dole sai ka gane ya yake tahowa, ya sauko, ya yake yin kaza. Ba wanda ya, shine abin da Imam Ahmad ya ce ma, in ka fahimta ka fahimta, in baka fahimta ba, wanda bai fahimta ba faqad kufiya zalika, an ɗauke masa haka. Wa uhkima lahu fa alaihi al-iman, abin da aka hukunta a kansa, fa alaihi, an yi hukunci a kansa, fa alaihi al-iman, abin da ake nema kawai a gurinsa imani bihi, yayi imani da wannan hadisin, wa taslimu lahu, da miƙa wuya. A wannan tambayar yaya ɗin, kamar yaya ne, a nan ne Mu'tazila, Jahamiyya duk suka ɓata. Yanzu kaga Mu'tazila, hadisi ya tabbata, mun karanta da ku akan tambayar kabari. Annabi ya tabbatar za a yi tambayar kabari, ayoyi sun yi ishara a kai, amma wajen Mu'tazila ƙarya ne. Saboda me suka ce? Kaifa, ta yaya mala'iku za su shiga wannan ɗan kabarin, ɗan mammatsatsen guri, har su tashi mutum, har su tambaye shi, har su yi kaza? Amma ya manta ta yaya yake hawan jirgi ya ta gudu a ɗakinsa yana bacci. Ba ka kwanta bacci ka hau jirgin sama kana ta guje-guje kuma kana cikin ɗakinka. Saboda wani abu ne can Allah ya tsara shi yake faruwa daban, ko da ga ka. To ba a yi. A'a, Imam Ahmad ya ce fa'alaihi al-imanu bihi wa taslimu lahu, mithlu hadisi as-sadiq al-masduq, kamar hadisin as-sadiq al-masduq, hadisin nan dai na yujma'u khalqu ahad, ya sunansa, ana haɗa halittar ɗayan ku kwana 40 ina mani, kwana 40 gudan jini, kwana 40 yana tsoka, a turo mala'ika ya busa man rai, ya rubuta arzikinsa, ya rubuta kaza, ajalinsa, ya rubuta kaza. Yanzu wannan, dan Allah, in ka ce za ka zauna sai ka gane wai ya mala'ikan yake zuwa, ya ake rubutun, ya kaza, me kake ganin zai faru? Mutum ya ɓata wallahi. Saboda Allah bai yadda ka sani ba, bai sa annabi ya ma bayani ba. Da aka ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, ba a ce ma bayanin wannan ba, kawai ya gaya ma haka ya bakka haka, kai ma ka tsaya a haka. Amma in dai za ka bibiyi wai sai ka ga kaifa, ta yaya ike yi, a'a, ba za ka gane ba. Shi yasa Imam Ahmad da ya tashi buga ma misali, sai buga ma misali da shi. Ya ce kuma kaga hadisin na me ƙaddara, ya ce wa mithlu ma kana mithlahu fil qadari, ice da misalin abin da ya kasance irinsa a harkar ƙaddara, wa mithlu ahadisin ru'yati kulliha, da misalin hadisan ganin Allah baki ɗayansu. Shi ma mun tattauna da ku wancan karatun ku, ai za a ga Allah ku, yawwa, mumine za su ga Allah a aljanna, mumine za su ga Allah a aljanna. Wa in nabat anil asma'i, ko da hadisan sun yi wa kunnuwa gingirin, wastauhasha minha, an rikice da aka karanta hadisin. Ai akwai hadisin annabin da in aka karanta ma sai ka ji kunnanka kaman dodon kunnanka yayi wani wuyi, ka ruɗe ka kasa fahimta. Ko da haka aka yi, dole a yi imani. Shine ya ce wastauhasha minha almustami'u wa inna ma alaihi al-imanu biha, abin da yake kanka kai imani da wato ainihin hadisan. Wa Allah ya rudda minha harfan, kar ka yi raddin ko harafi ɗaya ka ce baka yadda da shi ba, harfan wahidan, wa ghairiha min al ahadithi, da ma wasunsu Na daga hadisai al-ma'thurati an siqati, wanda aka rawaito su daga athiqat. Me yasa ya ce al-ma'thurati an thiqati? Yana nufin ingantattu. Hadisin da aka rawaito shi bai inganta ba, wannan za a juyar da shi, ba za a karɓa ba. Amma wanda aka karɓa dole a yadda da shi. Kaga Allah ya ce wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Mun yi bayani akan wannan ayar a karatunmu da muka yi a cikin Sharh Sunna na Imamul Muzani. Mun faɗi kuma cewa Mu'tazila suna ganin ƙarya ne, ba za a ga Allah ba, har a lahira ba za a gan shi ba. Duk sun ƙaryata wannan ayoyin da hadisai. Kaga sun ɓata, wanda ya wannan kuma ya zama kafiri. Su kuma gulatus sufiya, ko a wannan ƙasar akwai wa'anda aƙidar su kenan. Ko sati 2 ba a yi ba, na ga wani ana tura bidiyonsa yana faɗa, ina jin ana ganewa, cewa a duniyan nan za ka iya ganin Allah, yanzu ka tafi kama ruwa ka ga Allah ƙiri da muzu. Kaga shi ma wanda ya faɗi wannan ya ɓata, saboda Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara. Gannai ba sa iya ganin Allah a duniya, Allah shi yake ganin gannai. Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce lan tarani walakin inzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ba a ganin Allah a duniya. Kenan aqida akan ganin Allah, sahihiyar aqida ita ce ba a ganin Allah a duniya, muminai za su gan shi a lahira. To ai kaga hauka ne wannan, hauka ne. Ai shine hauka ne. Ya za a ce kawai saboda Annabi Musa ya tambaya, wannan ya nuna kenan ana yi? Kaman ya? Allah ya sauke. Yanzu tambayar Annabi Musa, kaga shine abin da ɗazu aka ce ba a buga wa sunna misali, ba a riskarta da hankali, ba a yin ƙiyase-ƙiyase. Kaga wannan ai ƙiyasi ne yake yi, amma a ayar ai akwai zahiri ya ƙirƙo da shi. Me zahirin? Lan tarani. Kuma zahirin waye ya maganar? Allah. Shi kuma wancan waye ya maganar? Annabi Musa. Allah zai yi wuya wahami? Annabi Musa ba zai iya yin wahami ba? Zai iya yin wahamin ya zaci cewa za a iya ganin Allah, sai ya nemi ya ga Allah, Allah sai ya gaya mar wannan abun fa wahami ne, lan tarani, ba za ka ganni ba. Amma sai ya bar wannan zahirin, sai ya maƙale wa wani shirme da kalace-kalace. To irin su ne waɗanda Imamu Ahmad ya ce ko tattauna ba ruwanka da su, ba ruwanka da su. Na? A wajen su duk wai annabi ya ga Allah a Isra'i da Miraj. A nan ne ma inda suke cin karensu ba babbaka ba. Za mu matso inda za mu ƙara tattauna a kan magana. Malam ya ce wa Allah yukhasima ahadan, kuma kar ya yi musu da kowa a cikin irin wannan matsala. Duk wanda kaga ya ɗauko ma hadisi irin wa'annan na ganin Allah, ya ɗauko ma hadisai na ƙaddara, ya zo zai yi jayayya da kai akai, kar ka kula shi. Ice wala yunazirahu, kar ya munazara da shi, ya debate da shi. Wala ya ta'allamu jidala, kar ka je ka koyi musu, kar ka koyi musu. Ko ba a gane ba? Fa innal kalama fil qadari, malam ya ce shi tabbas magana a cikin ƙaddara, wa ru'yati, da ganin Allah, wal qur'ani, da magana akan Qur'ani. Me ake nufi da magana akan Qur'ani? Wanda suke zuwa suna Qur'ani abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne ba. Wasu su ce abin halitta ne, wannan sun zama kafirai. Wasu su ce ba abin halitta ba ne, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Wasu kuma su ce a mu ba ruwanmu, ba mu sani ba abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne. Mun karanta inda magabata suka ce su sun mafi wanda suka ce abin halitta ne. Bi ma'ana su ma dai sun haɗe su duk a can.
Alqur'anu kalamullah, Qur'ani maganar Allah ce, ba abin halitta ba ne. To yanzu idan ka ce za ka yadda ku yi musu da mutum a kai, yanzu sai ya ɗauko ma mushafi haka, sai ce ma ka yadda wannan shay'un ne, wani abu ne? Za ka ce ba wani abu ba ne? Wani abu ne. Sai ce to Allah ya ce khaliqu kulli shay, shi ya halicci komai, shi ma kuma wannan wani abu. Ko yanzu wannan zaka ce ba halittarsa aka yi ba? Ya ɗaga ma mushafi, yanzu wannan ba halittarsa aka yi ba? Sai ya ruɗa ka, ba halittarsa aka yi ba, oke Allah ne ko? A wajenka kuma Ƙur'ani sifar Allah ne, sifar Allah kuma wani yanki ne na Allah. To yanzu wannan Ƙur'anin so kake ka ce mana yanzu ga Allah muna gani muna taɓa? Kaga ya ruɗa ka. Kamar abin da suke faɗa ne, sai su karanta Ƙur'ani, sai su ce yanzu wannan maganar tawa, wannan ya sunansa, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, wannan halittarsa aka ko ba halittarsa? To kaga abu biyu ne suka cakuɗa ma guri ɗaya. Wani daga cikinsu Mu'tazilawa ya yi wa Imamu Ahmad haka, sai ce kai ai wawa ne, ba wai haka ya gaya ma ba, amma dai maganar haka ta nuna. Ice ka koma cikin hadisin manzon Allah, za ga annabi yana cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum. Sai ce wannan hadisin yana nuna ma sautin ka daban, ƙur'anin daban. Shi yasa aka ce ku rangaɗa ƙur'ani da sautinku, saboda sautinku ba shine ƙur'anin ba, ƙur'anin kuma ba shine sautinku ba. Shi sautin naku abin halitta ne, shi kuma ƙur'anin ƙur'ani ne, sifatun min sifatillah, kalamullah. Alƙaulu ƙaulul ƙari, ay as-sautu sautul ƙari wal qawlu qawlul bari. Sautin na mai karatu ne, amma maganar ta ubangijin mai karatu ce. To wannan tattaunawar in kana yin ta, ko dai sa ma shubuha addini ko abu, Imam Ahmad ya ce kar a yi. Wa ghairiha min sunani, ka ice da sauransu ma na daga sunnoni, makruhun wa manhiyun anhu, ice abin kyama ne, abin hani ne aje ana musu a cikin addini. Wala yakunu sahibuhu, ma'abocin musu a cikin addini ba zai taɓa kasancewa ba, wa in asaba bi kalamihi sunna, ko da a cikin musun nasa ya dace da sunna, ba zai taɓa kasancewa ba min ahli sunna, ba zai taɓa kasancewa ba daga cikin ahli sunna. Wai kowa a ganewa ne. Yanzu ko a nan gurin ma ba akan abu ƙwaya ɗaya Imam Ahmad ya badda a mutum ba, ko da ya yi komai amma bai bar musu a addini ba, kuma ko da a garin musun nasa ya dace da sunna, ya ce ba zai taɓa zama ahlus sunna ba. Hatta ya da aljidala, har sai ya bar musu, wa yusallima, ya miƙa wuya ga hadisan manzon Allah, ya yi imani, wa yu'mina bil athari, ya yi imani da hadisai ban da musu. Kaga a nan gurin iya musun ne mai da shi ɗan bid'a, komai yayi na sunna sai musu, amma aka ce a'a, har hatta al'ana.
Kuma an manta cewa guda ɗaya daga cikin
Ya rusa. Eh, ai yanzu mallam, ai yanzu munafunci ake ba sunna ba, munafunci ake. Ba zan taɓa mantawa ba, wani lokaci mun ji siyan littafi, sai muka tarar da Sheikh Alƙasim Umar Hotoro hafizahullah a shagon littafin. Sai ake irin wannan maganar, sai abokin tafiya ta sai ke cewa, Sheikh, wai ai mujamala ce, mujamala kamar wai kawaici ne yasa ba a wa juna raddi. Ya ce munafaƙa dai, munafunci dai, ai wa juna munafunci, ka ɓoye na in ɓoye naka, munafunci ne kawai. Amma sahabbai suna wa junansu raddi. Ka yi abu, ɗan uwanka sahabi ya ma raddi kaca-kaca saboda ka gyara. Tabi'ai suna haka, aka yi ta sakkowa.
Yanzu Imam Ahmad ɗin da muke karanta, kana nan a karatu wata ran zaka ji wani ya ragargaje shi. Ko ya ce ba daidai ba ya a guri kaza kaza kaza. Kawai in ya gama ragargaje shi, ai ba cin mutunci ba ne, ya gama man raddin sa, kawai za a kalli shi Imamu Ahmad kuskure yayi ko ganganci. To su kuma magabata za ga ba sa yin abu ganganci, kusakurai ne, to kuma za a yi musu raddi dan kar na baya ya ɗauki kuskuren su ya aiki da shi. Su kuma ba za a kalle su a matsayin ɓatattu ba saboda kuskure suka yi. Annabi ne ya koya raddi fa. Annabi baya yin raddi? Kai a karatun ku, a karatun sira, ba ya wa Khalid raddi ba? Ɗaya daga cikin sahabbai ma, ina jin Mus'ab ne ko waninsa, ya je a filin yaƙi mutum ya kalmar shahada ya kashe shi, annabi ya farmar, irin gaimar raddi. Ya aiki mutum ya je ya karɓo zakka, ya zo ce ga tawa ga ta kaza, annabi ya hau munbari ya ce da mutum ya zauna a gidan uwarsa da ubansa za a ba shi ne? Mutane suka zo za su siyarwa da Aisha Barira, suka ce da sharaɗin wilaya tamu ce. Barira tana so Aisha ta siya don ta ‘yanta ta, su kuma sun ce sai dai Aisha ta yarda wilaya tasu ce, ita kuma Aisha ba ta so ta yarda da wannan sharaɗin. Sai ga annabi ya shigo, ta gaya mar, ya ce rabu da su, biya su kuɗin ki karɓe ta. Ta biya ta karɓe ta, kawai ya hau mumbari ya fara raddi. Ya ce in kun yi sharaɗi in ya fi dubu, in ya saɓa wa littafin Allah da abu a banza, ya yi musu raddi. Da faraddi ne fa ake taro ka in ka tafi za ka karkace a dawo da kai, amma ka san ba mai ma raddi, za ka yi ta abin da ka ga dama. Shi ne abin da Imam Ibn Hazmin ya faɗa a cikin ya sunansa Mudawatun Nufus, littafinsa Mudawatun Nufus. In kana son yi wa kanka tarbiyya, ka samu Mudawatun Nufus ka ringa karantawa. Ya ce da a yabe ka in kana da nutsuwa gara a zage ka. Shi ne raddin da abin da ya ce idan aka yabe ka, ko dai akan abin da ka cancanci yaban ne ko wanda baka cancanta ba. In ka cancanci yaban aka yabe ka, in ka ji daɗi abu aikinka ya lalace. Idan kuma ba a yabe ba, ka cancanci yaban ba aka yabe ka kuma ka ji daɗi, to wannan ma ya fi muni. Ice amma in aka zage ka, ɗayan biyu ne: ko ka cancanci zagin sai aka zage ka, sai ka gyara, ko baka cancanci zagi ba sai aka zage ka, sai a kankare ma zunubi. To dole sai ana yin wa juna raddi. Ina jin an gane. Kawai dai lokacin raddi za a lura raddin abin ya kai a zafafa ko bai kai a zafafa ba. Sannan ina da damar magana da ɗan uwana in bayanin cewa kaza ba daidai ba ne ya gyara, ko ba ni da ita. Na mar magana ya ƙi gyarawa, raddin da zan mar daban. Ban mar magana ba, raddin da zan mar daban. Allah isa ana gane.